To abubuwan da suke wajabta tsarkin nan, dama mu yi ma jama'a alƙawari cewa yau saboda iyayenmu mata za mu ɗan tattauna akan mas'ala, wato mas'ala ta wato al'ada, wanda da Larabci ake kiran shi alhaida. Shi wannan mas'ala, gaskiyar magana, kamar yadda na faɗa cewa tana buƙatar a ɗan tattauna ta a nan domin amfanin su iyayenmu mata da ma maza, domin namiji kowane ne dai, ko dai ɗan mace ne, mahaifiyar shi kila suna tare, ko matansa ko 'yarsa ko wata 'yar uwa dai haka wadda kila ta saka kai ne jagoranta a harkar addini, kila za ka haskaka mata ga yadda abin da yake wajibi a kanta game da sha'anin abin da Allah ya ɗora musu na sha'anin al'ada. Ta wannan al'ada, na farko malamai sun ce mata sun kasu kaso uku, kamar yadda shi a Sheikh Abdulrahman, marubucin Muktasar al-Akhdari, ya faɗa. Ya ce na farko akwai mace wadda take farawa za ta yi, kenan yarinya ce ba ta taɓa al'ada ba, yau ne ko wannan karon shine karonta na farko al'ada. To hukuncinta lokacin da wannan al'amari ya same ta shine lokacin da ya ɗauke, to shi kenan lokacin za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Da ya zo za ta ajiye sallah, za ta ajiye azumi, ba za ta shiga masallaci ba, ba za ta karatu alkur'ani ba sai idan tana koyon alkur'ani ne, zama ɗaliba ce ko mai koyarwa. To lokacin wannan laruran ba zai hana ta ci gaba da karatu alkur'ani ba. A Muhtasar ma, musamman a sharhin shi, shi wannan littafin Jawahirul Iklil, sun ce har ma ta ɗauki musafin alkur'ani matsayinta na malama ko mai koyarwa ya halasta gare ta. Amma a matsayin sharaɗin kenan cewa banda sai ayoyi da za ta karanta don neman tsari, shi ma ya halasta gare ta. To amma mudda lokacin da aka bata na shi wannan haidar shine sai lokacin da ya yanke, in bai tsallake kwana 15 ba. So za ta ci gaba da zama cikin jiran yankewar wannan al'adan har sai an kai kwana 15. Ita mubtadi'a kenan, wato wadda ta fara. Wadda ta saba kuma suka ce walil mu'tadati adatuha, wadda ta saba kuma to abinda ta saba yi da shi za ta fara kirge. Ta saba da kwana 3, to idan ya zo za ta ƙirga yau ɗaya, gobe biyu, jibi uku. To daga wannan lokacin idan ya nemi ya wuce ko ya wuce, to ko da wani dalili ne ta ya sa ya wuce, to abin da za ta yi shine aka ce istazharat bi salasati ayyami, sai ta yi sauraro, kamar a ce warning kenan, ta ba shi wannan laruran warning na kwana 3. Asalin shi Alqur'ani ne ke cewa tamatta'u fi diyarikum salasata ayyamin zalika wa'dun ghairu makzub. To daga nan ne aka samu abin da ake kira talawumi, wato a jinkirta ma abu ko menene ma. To shi wannan laruran na jini za ta jira shi na kwana 3, za ta ƙara additional kwana 3 kenan, zai zama kwana nawa kenan? Shida.
Shida kenan, na'am.
Ta saba da uku, ta zo yanzu ta ƙara uku. To idan bai yanke ba, me za ta yi?
Na'am.
Da yawa ɗalibai, na sha tattauna da ɗalibai da namu na gida, littafan zaure da masu kulliya, 'yan jami'a da 'yan kwaleji, za ka ji mutum ya ce wai ta ƙara wani kwana 3. Ta ƙara kwana 3 ya zama kwana 6, dama uku ta saba. Sai kwana 6 suka cika, to wai kuma sai ta ƙara wani kwana 3. In ka tambayi sai ya ce ai an ce malam tujawiz 15 yawma, matuƙar ba za ta tsallake kwana 15 ba. To wannan manufar mai littafi ba abin da yake nufi kenan ba. Ina so yan uwa almajirai a saurari wannan wajen da kyau, cewa wuri ne da yake dan ba da wahala. Kwana ukun nan da ta ƙara akan kwana ukun da ta saba, ko kwana 3 da ta ƙara akan kwana bakwai, huɗu da ta saba, ya zama kwana 7, to ba magana ƙarin wani abu daga nan. Duk abin da biyo bayan ƙarin kwana 3 daga al'ada ta asali, to wannan abin sunan shi istihada. Daga lokacin jini bai ɗauke ba, amma za ta yi wanka, za ta yi sallah, kuma za ta iya haɗuwa da mijinta idan zai iya ko in za ta iya. Amma shari'a dai ta ba da dama, suna abin da take istihada.
Idan misali mace kwana 3 take ko kwana 4 take ko kuma asalinta kwana 6 take, to abin da za ta ƙara koyo shi da in ya tsallake adadin kwanakinsa na asali wanda ta saba, kwana 3 kacal ne za ta ƙara.
Kwana 3 kacal aka bata, kuma da wannan kwana 3 ya wuce, sun mahiya mustahadatu, daga wannan istihada take yi. Maganar ƙarin kwana 3 da ɗalibai suka fahimta, to babban aibi ke ciki, illa ke ciki mai girma. Me illa da ke ciki? Ta zo lokacin da Allah bai ɗauke mata sallah ba, ta daina sallah. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu mene?
Yawmal qiyamati min amalihi as-salatu.
As-salatu.
To sai zama ita ba ta sallah, kuma ba abin da ya kai ta cikin wannan sai ko dai fasarar ɗaliban da ba su gane wannan karatun ba, ko kuma mene, jahilci gaba ɗaya ita na kanta, ko ba ta tambaya ba. Saboda haka nan in ta ƙara kwana 3 ba magana. Malam tujawiz 15 yawman da mai littafi ya faɗa, abin da yake nufi da wannan shine idan ta saba kwana 13, to ba halin ta ƙara kwana 3.
Idan asalin ta ita al'ada ta kwana 13 ne.
13 take yi.
Na'am.
To a nan ba magana ƙarin kwana
Sai zama kwana 13 bata ɗauke ba.
Bata ɗauke ba.
To za ta iya haɗa ya kai 15.
Sai ta haɗa ya kai 12, kaga ba kwana 3 ta ƙara ba.
Kwana 2 ta
Kwana 2 ta ƙara. To shine ma'anan malam tujawiz 15 yawman. An ba ta damar ƙarin kwana 3 idan ƙarin kwana 3 ba zai sa ta tsallake kwana 15 ba.
Ba amma ana nufin ta ƙarin kwana uku
Ya ta ƙari. To ai ba ma'ana an ce haka. Me bambanci ta da mubtadi'a da muka fara bayani? Inda haka ne, mubtadi'a an ce ta zauna har kwana 15, ita wannan an ce ta ƙara kwana 3, kuma shi mai fasara ya ce in bai yanke ba ta ƙara wani 3, in bai yanke ba ta ƙara wani 3 har ta kai 15. Me bambancin su da na farkon? Taɗi ko? Ai taɗi ne kawai bambanci. Saboda haka nan kwana 3 take ƙara. Wanda ke son ganin wannan magana, saboda mas'ala ce da yawa za ka faɗa, ka ji ɗalibi ya ce maka akar maka Allah haka ne, ɗalibin ka ba zai ce maka akar maka Allah haka ne kuwa, ai ni fa abin da na fahimta kaza, sai ka ce mishi a ba haka ba ne. Halul masail, sharhu muktasar al-ahdar bid dalail, shi wannan wanda ya rubuta wannan sharhin ya kawo wannan magana a bayyane, amma wanda ya fi shi bayyana ta karara shine mai Jawahirul Iklili, Abdulsami al-Abi al-Azhari, a sharhin sa na Muhtasar. To anan ya fito da magana karara. Duk lafazin Muhtasar shi kanshi bayyane yake, amma mai sharhin shine wanda ya fi fitowa da shi ya fita sak cewa kwana 3 ne in an ƙara daga nan sun mahiya mustahadatu, daga nan kuma istihada take. Ita kuma mai istihada wajibinta ne ta yi wanka, wajibinta ne ta yi sallah, wajibinta ne ta yi duk abin da mai tsarki take yi.
Ita mai istihada wanda ba al'ada ba.
Wanda ba al'ada, ma'ana jinin da ya wuce time ɗin shi, jinin da ya wuce lokacinsa, wajibinta ne ta yi wannan aiki. Idan ba ta yi ba, Allah na bin ta bashi, akwai babban zunubi a kanta, hukuncin ta ɗaya da duk wanda ya daina sallah. Wato ma'ana dai shi wannan ba uzuri bane da zai sa a daina sallah. Shi yasa lalle ne ƴan uwa mata, wannan ya kamata ya zama a cikin lissafin mu cewa a kiyaye irin wannan ƙarin kwana 3 da aka ce ai so ɗaya ake ƙarawa, ba ƙara kwana 3 a sake ƙarawa a sake ƙarawa ba.
To mala, a wannan gaba wata za ta ga ɗaukewar jinin al'adarta.
Na'am.
Amma ko ran tunanin ko ya dawo ko bai dawo ba, sai ta ƙi yin wanka a lokacin ta fahimci ya ɗauki, ta ƙara ta yi ni ko har ta ƙara kwana ma da tunanin cewa kaza.
Babban zunubi ne, babban laifi ne.
Na'am.
Shi alamun dai ɗaukewan su sun san abin su, amma masu littafi masu ilimi suna bayani. An ce akwai alamu guda biyu da suke gani wanda yake abin nan, ko dai ya ɗauke ɗaukewa physical ɗaukewa ba gashi ba shi ba alamansa, shi suke kira jufuf, ƙeƙashewa, ko kuma ya zama akwai wani abu da ke fita wanda ake kiran shi wato ikon Allah, wannan abin nan ƙassa, alƙassatul baida, wanda ake kiran shi ƙassa, wato fara wani ruwa ne fari da yake fita bayan gama ainihin al'ada ta bayan jinin haida. To idan aka ga wannan ƙassa fara, shi wannan confirm tabbas ne jini daga nan ya yanke.
Ya yanke.
To kuma da ganin shi, to abinda an wajibinta shine ta yi wanka, ta je ta yi sallar da ake cikin lokacinta, sallar da lokacinta bai fita ba. To wannan sallar da lokacinta bai fita ba, to ta zama wajibi a kanta, ko da saura minti 10 ne ta fito wanka, wannan lokacin wannan sallar ya fita, to wajibinta ne dai ta yi wannan wankan, kuma ta yi wannan sallar. Kuma ko da ta yi wankan ta ƙi yin sallar, sallar tana nan ana bin ta bashi. Kuma ko da ta ƙi ta yi wankan, in dai tana damar da za ta yi wankan kuma ta ga wannan alamun da aka faɗa ba ta yi ba, to ana bin ta bashin wannan sallar. Kuma sannan ta sani ta yi zunubi idan da gangan ba wani uzuri yasa ta zauna ba ta yi wanka ba, ko tunanin ko ya dawo ko ba zai dawo ba. Ai abinda a haƙƙinta da ita ta yi nata, Allah shi zai nashi.
Zai nasa.
Idan ta yi ya dawo, to shikenan kuma sai ta bari. Wannan haka za ta ci gaba da tattara wannan lokutan jinin, duk wunin da ta yi jini, ko da na sa'a ɗaya ne, sai ya yanke, ta yi wanka, ta yi sallah, sai kuma gobe sai ya dawo.
Sai ya yanke, to haka za ta ci gaba tattarawa, za ta yi kwana 3 tana wannan, in kwana 3 ta saba, in 4 ta saba su za ta yi, idan 5 ta saba shi ko 6 su za ta yi da tattarawa da har haɗawa. Ko da yana ba da kwana 1 2 ya dawo. To ƙyarga abin da aka yi duk wunin da aka yi shi ko daren da aka yi, to za a ƙyarga da shi har sai an samu kwana 3 ɗin nan. Idan 3 aka saba ko kwana 4, adadin abin da aka saba da sai an same shi. To bayan an same shi sannan kuma sai a fara na wuni na wannan istizhari da aka ce. Sauraron da za ta yi sai ta sauraro kuma na kwana 1, kwana 2, kwana 3, shi ma ko da a yanke ne in ya cika 3, to daga nan sai ta nemi magani kuma ta yi wanka ta yi sallah.
Ta yi sallah.
Shi wannan da aka ce a nemi magani tabbas ne ana neman magani. Ma'ana wadda take istihada ya kamata ta je ta ga likita ta yi mai bayani ga yadda ta saba al'ada, ta yi wannan al'ada ta ƙara kwana 3 wanda shari'ar musulunci ta tanada amma bai bari ba. To yanzu ta yi wanka tana sallah kuma tana neman menene shawarar likita. Don ya ce fa za ka irkun hadisun min illati, in ji mai kurɗabi. Ya ce shi wannan jinin da ya wuce kwana 3 da aka ƙara masa to ya zama haida, to ya zama istihada, kuma wata jijiya ce mai faruwa saboda rashin lafiya. Wato rashin lafiya ne, so ba inda kuma rashin lafiya ba wanda ya kai ya hana ibada ba, to haka nan za ta yi wanka, za ta yi sallah, za ta sauran mu'amalolinta.
To malam, idan misali a watan Ramadana ne, sai jinin ya ɗauki da rana kafin shan ruwa, ita daga nan ita za ta ci gaba da cin abincinta ne har dare ko a azumi ya kama Za ta ci abinci.
Na'am. haka na'am, sai a za ta ci gaba da shan ruwa. Za ta ci ko da ƙarfe 6 ne alfijir yana ketowa, kila a ce 5:30 ko abin nan, lokacin da dai ta tabbatar ta samu tsarki, alfijir ya riga ya keto, to ba ta da azumin wannan ranar, kuma ba a wajabta mata zama da yunwa ba, kame baki babu, ko da akan mustabanci ba a ce ta kame bakinta ba. Bakin abin da muka sani. Babu inda aka ce ta kama bakinta, ta ci gaba da ci abincinta da mu'amalolinta. Har wasu malamai suna ba da wani misali cewa da mijinta zai dawo tafiya, shi ma ya ije azumi, to halas ne gare ta yi masa girki mai kyau, ta yi wanka, in sun ga dama masu sadu da rana a watan Ramadan. Ya halasta, ba babu laifi a ciki. Sai dai akwai masu ganin saboda shi kila alfarmar wata, kila su dan saurara ma haɗuwa kila sai da dare, don uhilla lakum lailata siyamir rafasu ila nisaikum. Shi wannan qarar alqur'ani ya faɗa an halasta muku saduwa da iyalanku a cikin daren Ramadan. To haka ko da ranar Ramadan in dai uzuri ya sa shi baya cin baya azumi, ita ma uzurin haida ya yanke, ta yi wanka amma kuma ba ta azumi, shi dalilinsa ya dawo tafiya watakila, ko kuma ita kuma dalilin ta wannan, to in sun haɗu ba su yi laifi ba dai a taƙaice, kuma azumin su kawai guda ɗaya za su rama bayan Ramadan.